Ku da warhaka. Muna so bisa group mu yi muhawara. Muhawara kamar mu yi hira game da wani rubutu da ke yawo kwanakin ga. Rubutun akwai hoton Abba Isufi, wato ɗan Muhammadu Yusufi, wanda shi zamansa minista ke mai kula da man fetur na Nijar. Minista ne kuma wanda ya yi karhin shugaba, ya yi karhin shugaban ƙasar Nijar. Ba iya control kinsi a gani ko abubuwa suna tahiya daidai, sannan kuma ba iya canja shi. Sai kuma in za a kai su inda ya wurin nan. To amma abin da muke so mu yi hira shine mun gani wani rubutu da ke yawo wanda akwai hoton Abba Isu bisan shi, kuma ana yabon Abba Isu da cewa ma'aikatan man fetur na Nijar, wato Soraz, yana kula da shi sosai. Saboda an ce Abba Isufu yake Chinese masu yi aiki wurin nan mutum 319 ne, amma biyan su ga wata miliyan 1,400 ne. Sannan kuma 'yan Nijar masu aiki wurin nan mutum 425 ne, amma biyan su dukkan su gaba su na 'yan Nijar biyan su miliyan 115 ne. Abba Yusuf ya ce shi gani suke kaman wannan ba yi adalci ba, shi zai kawo gyara yadda za a rage biyan Chinese sannan kuma a kara biyan 'yan Nijar. To ka gani in ka ji iri wanga abun sai ka yi yabon shi kuma ka yi alfahari da wannan. Amma ni fahimta ta akwai lauza cikin nadi. Ba gaskiya ne ba, ba 'yan Nijar ake so a kwato hakkinsu ba, a'a. Chinese ne ake so a yi rikici da su, a koro su, a kwata musu wannan ma'aikata a ba Faransa. Saboda yanzu man fetur ya fara wuya cikin duniya, wannan yaki shi ya kawo shi wuya. To Faransa yana so ya mallaki man fetur kin Nijar ne. Yanzu an kai zayayya da Chinese ana iya kore su, Chinese to a biya su. A biya su abubuwan da sun kai. To Nijar baya da kuɗin biya, Faransa yana iya biya don ya samu wannan. Kenan Abba Isu gindin wurin, me aka ce, gindi yake nemo, kaman yana tallan kansa ga Faransa cewa shi ma mutum ne wanda ke ƙoƙari Faransa ya samu riba kamar yadda ya gada magabadansu suka yi. Kenan yana ƙoƙari ne Faransa su yi alfahari da shi, shi kuma su jagoranci Nijar, su kara walakantar da 'yan Nijar, kuma su ci gaba da wargazar da kasa kamar yadda waɗanda ya gabata suka yi. Amma ni a ganina ba wai yana so ya nemo hakkin 'yan Nijar ga wannan ma'aikata, a'a. Yana so a yi zayayya da Chinese su ke to in da haka nan ma Chinese su kwasa su tattara irin nasu Chinese sai su ke to a biya su. Sai Faransa su hidda kuɗi su biya, ya zama na Faransa. To, saboda haka nan ne Bazoum ya yi, ya samu daman gindi ga Faransa. Bazoum yake uranium kin Nijar da ake Faransa ke saye ba wai kaya ne wanda ake so, yake si da laka duk dai ne. Kamar Faransa yana tausaya mana na shi yasa yake sayan shi. To tun daga nan ne Faransa ya mai da hankalinsa, ya hidda hankalinsa ga Salou Djibo, ya mai da hankalinsa ga Bazoum Muhammadu. To shi kuma Abba Isu ko magabadansu suka ba shi wannan abin ga wannan sheri, Su ƙulla ma 'yan Nijar sirri. Daga waje za ka gani cewa mutum ne mai kishin Nijar ko mai kishin 'yan Nijar, alhali ba haka ne ba, akwai lauza cikin naɗi. Mun gode.